Daga titunan ƙaramin ƙauyen Madeira a ƙasar Portugal zuwa ga kyawawan filayen ƙwallon ƙafa na duniya. Cristiano Ronaldo ba kawai ɗan wasa ba ne, abin al'ajabi ne. Amma bayan ƙwallaye da nasara akwai rayuwa cike da gwagwarmaya, jin daɗi da kuma suna. Wannan shine gaskiyar CR7. Shi yasa cikin wannan faifan bidiyon muka kawo muku takaitaccen tarihin rayuwarsa, rikicin aurensa, imanin dukiyarsa, yaransa da kuma yadda ya samu har ya zama babban ɗan ƙwallon ƙafa. Amma kafin mu fara, ku dangwala wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa. An haifi Ronaldo a shekara ta 1955, 5 ga watan Fabrairu, a wani gari da ake kira da suna Madeira a Portugal. Shi yana ɗaya daga cikin yara huɗu da iyayensa suka haifa. A lokacin da aka haifi Ronaldo, mutane da ba su sani ba da cewa baban Ronaldo yana aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Aikinsa kuwa shine kula da gyara kayan wasa, wato kayan ƙwallon ƙafa. Yayin kuma da mamar Ronaldo ita kuma tana aikin girki don tallafawa iyalin. A lokacin da Ronaldo yake shekara 12, ya tashi ya bar iyayensa da 'yan uwansa ya tafi Lisbon Sporting don cimma burinsa na zama babban ɗan ƙwallon ƙafa, abin da ba kowa bane zai iya yi. Shekarar da ta fi kawo wa Ronaldo girma da kuma ya bunƙasa ita ce shekara ta 2003, inda sunansa ya fara shiga bakunan mutane a duniya. A lokacin da Manchester United ta siye shi a 12 million pounds, aka juya wannan kuɗin zuwa naira a yau ya tashi biliyan 25 da miliyan 680 da dubu 924. Ko a lokacin wannan kuɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne. A lokacin da aka siye shi shine player mafi tsada da aka siya a wannan shekarar. A ƙarƙashin kulawarsa Alex Ferguson, coach ɗin Manchester United, Ronaldo ya bunƙasa ya kuma samu lambobin girmamawa ba kaɗan ba. Ya kuma mamaye La Liga sannan ya sake tafiya Real Madrid. Bayan nan ya kafa tarihi a Juventus, sannan ya sake dawowa Manchester United, sannan kuma daga baya ya tafi Al Nassr a Saudi Arabia inda ake biyan shi kuɗaɗe masu yawa. A tarihin ƙwallon ƙafarsa dai Ronaldo ya samu lambobin girmamawa irin na Ballon d'Or guda biyar, sannan kuma ya sha ƙwallon ƙafa 800, sama da 800 za mu ce. Ba tabbas Ronaldo ya kafa sunansa a tarihin ƙwallon ƙafa, kuma a tarihin ƙwallon ƙafa ba za a taɓa mantawa da shi ba. Tabbas Ronaldo ya tara dimbin dukiya ta ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa. Ba ƙaramin kuɗi ba ne, a duk duniya yana ɗaya daga cikin manyan 'yan ƙwallon ƙafan da aka fi ji da su a ɓangaren kuɗi dai. Aƙalla an kimanta kimanin dukiyarsa a dala miliyan 500. Aka ji wannan kuɗin zuwa naira ya tashi ya kusa miliyan, sorry, kuyi haƙuri, ya tashi ya zama biliyan 793.4. Bayan haka kuma Ronaldo yana da motoci masu tsada irin su Bugatti, Lamborghini da kuma Rolls Royce. Yana kuma zama a manyan gidaje da ake kira da suna turance mansions, wato manyan gidaje masu matuƙar tsada irin wanda irinsu a duniya kaɗan ne kawai. Yana kuma da jirgin sama na kansa yake amfani da shi wajen tafiye-tafiye, wato private jet kenan. Yana kuma kasuwancin fashion, wato kasuwancin sai da kaya masu tsada a ƙarƙashin inkiyarsa da ake kira da suna CR7. Yana kuma da hotel-hotel daban-daban masu tsada, five star hotel.
Vaya contarlo.
Rikicin aurensa da kuma soyayyarsa. Rayuwar Ronaldo tana cike da tashin hankali inda aka zo ɓangaren soyayya da kuma aure. Ya ƙi yin aure ai zuwa yau kuma yana da dalilinsa. Shi yasa yaransa duka ba iyayensu ɗaya ba, mamansu ɗaya ba, mata daban-daban sun sha haifan mai yara. Ba kamar Messi ba wacce mace ɗaya ce kawai ta haifan mai yaransa duka. Waƴansu 'yan matan kuma sun sha zargin da cewa ya musu fyaɗe, inda kawai suna neman su ɓata mai suna. Na fari Cristiano Jr an haife shi a shekara ta 2010 ne, yanzu shekarunsa 15. Amma shi mamaki a cikin wannan abin shine da cewa har yau ba a san waye ce mamarsa ba. Da yarjejeniya da suka yi da matar da ta haifi mai yaron. Wannan yarjejeniyar da suka yi ta hana mahaifiyar yaron ta zo ta claim da cewa ita ce ta haife shi ko kuma ta nuna fuskarta ta ce ita ce ta haife shi. Hakan ya ba Ronaldo damar kula da yaron shi kaɗai ba tare da sa hannunta ba. Sai dai ƙila ya ringa biyan ta duk wata. Bayan an haifi 'yan biyunsa, wato tagwaye Mateo da kuma Eva, ta hanyar surrogacy shekara ta 2017, yanzu shekarunsa 8 kenan.
Yanzu matar da yake zama da ita, wacce take zama a matsayin budurwar shi amma bai aure ta ba, wacce suke yin soyayya da ita ba kaɗan ba, ta haifar mai yaro da ake kira da suna Alana Martina. Sunan kuma budurwar tashi a yanzu shine Georgina Rodriguez. Ga yaron da ya tashi daga ɗan ƙaramin ƙauyensu mai suna Madeira zuwa Lisbon Sporting don cika burinsa na zama babban ɗan ƙwallon ƙafa a shekara ta 12, zuwa gwarzon ƙwallon ƙafa mai suna Cristiano Ronaldo, wanda kowa ya san shi a duniya da kuma aka fi sa a Instagram. Rayuwar Cristiano Ronaldo cike take da nasara, dukiya, iyali da kuma tashin hankali duk da yawan arzikin dai. Kuma tarihi inda ba kowa zai iya maimaitawa ba. Ronaldo ba kawai ɗan wasa ba ne, shi guguwa ce a fagen ƙwallon ƙafa. Wannan shine takaitaccen tarihin Ronaldo. Ku gaya mana me kuka fi so game da Ronaldo a cikin comment. Kafin kuma ku tafi, ku gaya mana kuna son mu yi bidiyo akan tarihin Messi? Ku gaya mana cikin akwatin comment. In yau ne kuma farkon ku zuwa wannan shafin namu, ku taimaka ku dangwala mana tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa, ku kuma sharing saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama ma nan gaba.